Wai kana da bindiga?
Ba ni ita aka yi.
Baka ita aka yi, ta wace ce?
Ita mana.
Ta Maliki ce? Yana tare da ɓarayin daji kuma sun sa shi a cikin wannan muguwar ta'ada ta fashi, fashin daji, sata da garkuwa da mutane da satar shanu. Ya yi magana cewa har da hannunsa shi kansa ya kashe mutum biyu domin ya iya harbin bindiga. Yana zaune a ƙauyen Tsamben Ɗan Colombo da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Yana tare da ɓarayin daji kuma sun sa shi a cikin wannan muguwar ta'ada ta fashi, fashin daji, sata da garkuwa da mutane da satar shanu. Ka san yaro baya ƙarya, ya yi bayani ya ce yana ƙarƙashin wani shugabansu wanda ake ce masa Maliki. Ya yi magana kuma za ku ji daga bakinsa cewa har da hannunsa shi kansa ya kashe mutum biyu domin ya iya harbin bindiga. Kuma abin takaici, abin al'ajabi, ɓarayi sun yi amfani tare da shi an shishiga garuruwa kamar irin su Malamawa. A nan ne ya ce ya kashe mutum biyu, aka saci shanu. An je da shi wani ƙauye Ɗan Colombo, ƙauyensu kenan ma, inda aka saci shanu biyar a ciki, ya ce an ba shi naira 50,000. Duk zai mana bayani me ya yi da kuɗin. Haka Kukar Babangida ya ce nan ma an je da shi inda aka yi fashi aka saci shanu a wurin. Kuma ya magana ya ce ya iya bindiga, ya iya amfani da ita. Ya sunanka? Na'am? Shekarar ka nawa?
Ban san shekarun da
To, me ya faru? Me aka ce ka yi?
Ni ba abin da na yi.
Ba abin da ka yi. An ce kuna tare da ɓarayi a daji? Ka yi bayani mana mu ji.
Kuma ɗauka ta suka yi suka tafi da ni daji.
Su ɓarayin daga garinku? To me kake musu a can?
Kiwo nake musu.
Kiwo. To an ce an jejje wurare da kai sata, da ina da ina aka je?
Da Ƙallawa da Ƙorama.
Da ƙauyenku? A ƙauyenku an ce ka kashe mutum biyu, haka ne?
Buɗe bakin kai magana, ba abin da za a yi.
Shanu da aka kora an ce an baka 50,000 a ciki, haka ne? Me ka siya?
Ba wani
To me kai da kuɗin, zubar da su kai? Wa ka bawa?
Ba da kuɗi.
Wa ka bawa?
Maliki.
Eh?
Maliki.
Maliki. Shi ka bawa ya ajiye maka? Shi ne shugabanku? Yanzu ina yake?
Yana Tsambe.
Wai kana da bindiga?
Ba ni ita aka yi.
Baka ita aka yi, ta wace ce?
Ita mana.
Ta Maliki ce? To ya aka yi kai ka gudo? Ya aka yi ka fito daga daji?
Nan tahowa.
Laifi kai musu? Kai da kanka ka gudo? Ina ka je to da ka fito?
Jibiya nake.
Jibiya. To mutane suka ga ka dawo suka riƙe ka.
'Yan banga suka kama ni.
'Yan banga na Jibiya suka kama ka suka kawo ka wurin 'yan sanda.
Ka iya harba bindiga ko?
Ya ce ma ya iya. Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina, inda muke gabatar da hole na nasarorin da Allah ya bamu a cikin wannan lokaci, musamman cikin wannan wata na Oktoba, ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Sanusi Buba PSC. A rundunar ta yi nasara ranar 11 ga watan Oktoba da misalin ƙarfe 1 tsakar dare, Bature ya ce da safe, ɓarayin daji ɗauke da muggan makamai Sun shiga wani gari da ake ce masa Sabon Sara a ƙaramar hukumar Matazu. Kuma lokacin da suka yi harbe-harbe suka kora dabbobin bayan Allah mutanen gari wanda ba su ji ba su gani ba. Dandanan Allah ya sa muka samu rahoto ofis ɗin area commander na Dutsen Ma, kuma muka nemi haɗin kai da goyon bayan abokan aiki sojoji. Mun tunkari waɗannan ɓarayi kuma muka fafata da su, kuma Allah ya ba mu nasara mun kashe da yawa daga cikin waɗannan ɓarayi a wannan artabu da muka yi. Sannan muka ƙwato dabbobin da waɗannan ɓarayi suka sace. A wannan ya faru ranar 11 satin da ya wuce kenan. Sannan mun yi nasara ranar 6 ga wata da misalin ƙarfe 11 na safe mun kama wani Alhaji Arfat Lawal ɗan shekara 50 wanda yake ƙauyen Ɗan Jibga da ke ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara. Mun kama shi da waɗannan kayayyaki da kuke gani, banda waɗannan magungunan generators ga su nan guda huɗu da kuma tankuna na generators guda shida, shaƙe da man fetur wanda zai ɗauka ya kai wa 'yan uwansa 'yan ta'adda a cikin daji. Dubunsa ta cika kuma Allah ya sa mun kama shi. Sannan akwai wani shi ma wanda yake Bello Salisu ɗan shekara 30, shi ma 'yan sandanmu da suke gudanar da sintiri akan wannan hanya sun kama shi da wani galan maƙe da man fetur, shi ma zai ɗauka ya cikin daji da shi. Suna nan a hannunmu kuma za ku yi hira da su domin ku ji dalilin da ya sa. Ina shi Alhaji Arfa? Zo mana Alhaji Arfat. Sannu ko?
Yauwa sannu.
Ya sunanka?
Alhaji Arfa Lawal.
Alhaji Alfa Lawal, shekara ka nawa?
Shekara ta 50.
A ina kake da zama?
A Ɗan Jibga.
Ɗan Jibga a ina take?
Ɗan Jibga, Tsafe Local Government.
Me ya faru?
Eh, abin da ke faruwa ranar Laraba na zo na Yankara. Sai na zo zan sayi mai. To shine waɗannan masu janareta sai suka bani saƙo akan in zo in sayi musu mai. Saboda na ga motocinmu na zuwa suna saye suna komawa. Dan akwai mota biyu wadda na kiliya da ita, guda ta saye ta koma, ni kuma ni ne na uku, ɗaya kuma na same ta na Yankara. To shine da na zo na Yankara sai na sayi wannan mai a wajen wa'annan janareta ɗin. Bayan na sayi a janareta sai na zuba kuma a mota.
Kuma ka zuba a empty tankuna har guda shida. Za ka kai ina? Zamfara?
To ranka ya daɗe, inda zan kai su Ɗan Jibga zan kai su saboda waɗannan masu janareta.
Can Tsafe.
Eh, waɗannan masu janareta.
Ka taho tun daga Zamfara ka zo nan ka sai fetur don ka ɗauka ka kai daji.
Eh, yanayin man wanda na ɗauka ranka ya daɗe.
Ka san cewa laifi ne, an san cewa an sa doka.
Shi wannan Eh, hakika na sani, na amsa.
To me yasa ka karya?
To ranka ya daɗe, haka Allah hukunci a yi.
A'a, kai dai ka ga dama, kar ka ɗora wa Allah. Ba yanda za ka yi ka ɗebi generators guda huɗu, waɗannan manya-manyan ka shaƙe su da mai, ka ɗebi tankuna guda shida kai kai ɗaya, ka taso tun daga Zamfara. Ya ilahu, ina ya kuke so mai da ranmu ne? Muna ta ƙoƙari duk yadda za a yi a samu a shawo kan wannan matsala, amma ku da kuke tare da mu, kai ba ɓarawon daji ba amma ka fi ɓarawon daji illa.
To ranka ya daɗe, ni ba abin da zan ce, wannan al'amari haka Allah ya so a yi, haka Allah ya ƙaddare ni. Saboda kamun haka ya kasance na samu kwana 33. Wallahi ni mutumin Ɗan Jibga ne, ina zuwa Zamfara in je in ɗauko kwantilera da manja ina kawo
Yanzu dai abin da 'yan sanda suka kama ka da shi generators ne guda huɗu Da kuma tankuna guda shida.
Zahiri ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa.
A shi wai jihar Zamfara ba a sai da mai ne?
Eh, man da ke garinmu sun ƙare ne.
Duka Zamfara?
A'a, ba wai duka Zamfara ba, Ɗan Jibga dai muna da gidan mai.
To mun gode.